Takari Takari kashi na ɗaya da uku, wato na 13 kenan. Na bar falon a dudduke zuwa ɗakina, tausayina ne ya ƙara kama shi, don har ga Allah yana tausayawa wannan ƙyar yarinyar da aka sako masa a duniyar shi ya yi renonta. A kashi na ɗaya da biyu, wato na 12 inda muka kwana kenan a halin yanzu, cikin na 13 za mu ci gaba da labari. Tun da na sha tea ɗin nan da maganin da ya bani, sai na ji marana da ya kulle min tam ya ɗan sake, har sai da na ji sauƙin ciwon sosai. Wani bacci mai ƙarfi ne ya kwashe ni, a haka ban farka daga baccin ba sai daidai daidai lokacin kiran sallan asuba. Dama a daidai lokacin muke tashi don fara ayyukanmu na yau da kullum. Zina na cikin yanayin na baƙo wadda tare da ni, wato period na ya zo min, wadda ya sa ni na ƙara yin laƙwas a kan gado. Da ƙyar na samu na tashi na fara zuwa bayi domin tsaftace jikina. Bayan na fito ne na tuna da cewa yau kuwa cewa aiko na siyo pad ranar da muka fita da Anti Nafisa. Shikenan nake ta nema ciki a cikin ɗakin, tunda na san ban je da shi gidan Hajiya ba. Turo ƙofar da aka yi cikin wata doguwar rigar da ta zura bayan ta fito daga wanka, sai da na ji kunyan gani na hakan da ya yi babu wani kaya a jikina. Ya jikin? Ya ce mini. Na ce masa da sauƙi. Ledar da ke hannun shi ya miƙo mini, ya ce min, ina wannan kike biɗa? Ledar pad ɗin da na siyo da muka fita ni da Nafisa. Na juyawa kawai yana ce mini na dinga kula da rayuwata, tunda ni kaɗai na san wahalar da nake sha. Wayyo Allah, kamar zan shige cikin ƙasa domin kunya. Ƙila ya fi minti 10 da fita, ban ma iya ɗago kaina ba balle in cire ƙafana. Sai da na ji alamar baƙona zai ƙara zubowa at any time, na saurin kai ma ledar kallo. Tabbas ledan pad ɗin da na siyo ranan ne. Haka na daure na dan shirya jikina tsaf. Cikin hakan na sa riga da wando na jeans da doguwa mai matuƙar kyau saboda gudun wahala. Abokiyar aikina ce ta shigo ɗakin tare da turare a hannunta. Kayan tea ta kawo mini da sauran abin karin kumallo. Na mata godiya, ta ce Sharif ya ce a kawo mini kuma na sha magani na. Daga haka ban ƙara cewa komai ba, ita ma bata ce ba, ta wuce abinta. Tun daga wannan rana ban ƙara yarda mun haɗu da Sharif ko a cikin gida. Nan muka fara wasan ɓuya da shi, yana sane da nufi na sarai amma kamar bai gane ba. Take shirya ya tafiya zuwa Riyadh, domin dama ya fi zama a can saboda aikin shi a can ya fi yawa ma. Yanzu ne dai kawai da suke ƙoƙarin buɗe wannan ma'aikatar ta Abu Abdallah, wadda yasa yake yawan zama a cikin garin Makka sosai. Duk kwanakin nan da ya baya gari cikin daɗi da walwala na yi su, bana shakkar komai. Daga Anti Nafisa kaɗai nake ɗan samun takura wani lokaci don tana yawan sa aiki, amma dai babu laifi, ina jurewa da takurarta. Yau aiki dai ya mana yawa, don sai da muka gama abincin dinner Anti Nafisa ta ce wai ba ta son wannan, sai dai mu yi mata wani mara nauyi ta ce. Don haka dole muka koma muka girka wani, duk da maraice ya mana, amma bai hana mu yi sauri ba. Bayan gama komai muna jerawa a tebur, ina ɗan waƙe-waƙen Larabci. Kawai hanci na ya sanar min da akwai mutum a bayana don fitinannen ƙamshin turarensa da ya gaure falon baki ɗaya. Na waiga kaɗan domin in tabbatar da cewa shi ɗin ne, don ko da baya gidan nan namu bai daina ƙamshin nan nashi ba, tamkar yana garin ɗin kuwa. Ina waigawa na gan shi tsaye yana waya a hannun shi riƙe da jakar shi kai yana waya. Wayar yake karɓa amma hankalin shi na gare ni. Ganin hakan da na ne ya sa na taka a hankali zuwa inda yake, na karɓi dan jakar shi da ladabi na mai sannu da zuwa. Lokacin da na ba da baya ya bi ni da ido yana mamakin yadda ya ga na ƙara girma cikin lokaci guda. A daidai lokacin da yake wayar ne yake ƙoƙarin sa wayar a aljihun shi. Bayan ya ƙare ya ɗago ya kai kallon shi ga Nafisa da take gefe a tsaye tana kallon shi cikin mamaki. Da suka haɗa ido da Nafisa ya wayance saboda gudun zargi, ya ce mata, ki duba fa, ƙaramar yarinya ta fi ki hankali, ko gaisuwa ba za ki iya yi wa mutum ba. Na dawo daga tafiya matsayar ki ta matata. Ta ce, to ai a wurin ne zan gaishe ka a gaban 'yan aiki? Bai ce mata komai ba ya haura sama abin shi. Kwana 2 kenan da dawowar Sharif ɗinmu Ahmad daga Riyadh. Babu zama a gida yanzu a gare shi, domin tun da ya dawo aiki yake yi tukuru, domin kusan komai na kamfanin su ya gama haɗuwa. Yana zaune a ofishin shi, abokin shi wato Yusuf da suke zama tare a ƙasar Saudiya tun zuwan shi suka haɗe da Yusuf.
Shi ma karatu ne ya zo yi daga ƙasar Ghana, halinsu ya zo ɗaya, suka ƙulla abota. Allah kaɗai ya san sirrinsu. Shi ya aika ma Yusuf akan ya zo ga sabon ma'aikatar da suka haɗa, wadda da tallafin Abu Abdallah da ya taimaka musu komai ya haɗu, inda Ahmad ɗin ne zai kula da duk wasu ayyuka na shashi guda biyu, wato na Saudiyya da na Najeriya. Yusuf ya yi farin ciki sosai, ya yi masa addu'an fatan alkhairi a rayuwa. Ofis suka koma bayan sun gama zantawa, sun zaga cikin kamfanin. A zaune yake kan kujera inda irin waɗanda ake samu a ƙawatattun ofis. Hannu ya sa ya zuge neftayin ɗin da ke wuyarsa, ya ɗan sauƙi kaɗan, ya ɗauki ɗaya daga cikin lemon gwangwamin da aka ajiye musu a gabansu. Bayan ya zuƙi lemun, ya kai duban shi ga Yusuf wadda ke ƙoƙarin ɗiban dabino a cikin wani plate. Yusuf ɗin ne ke faɗin, Ba mu zo dai mun gama dan ba har yanzu, da fatan ba ka yi fushi ba da mu ba, dan dai dama mun yi magana da sauran friends ɗinmu ne cewa a ƙarshen wata za mu kawo muku ziyara. Ya ɗan juya kujeran da yake wurin ya ce, "Ai babu matsala." Kan Yusuf ya ci gaba da maganar shi, Ahmad ɗin ya tare shi da wani zance. "Wai yaya batun fom ɗin da na yi maka magana ne ka?" Duk da Yusuf ya gane abokin nashi baya son zancen da suke ne yasa ya basar da zancen, ya ce, "Af, kaga na ma manta da su a cikin mota na, amma an samo fim ɗin nan guda uku, domin dama biyun da kai requesting suna su na buƙata, sai na sa aka karɓi uku. Idan mun fita sai na baka su." Sun jima suna hira game da wuraren aikin da suka gama komai da kuma ƙasashen su. Yusuf ɗin ne ya yi haraman komawa domin a Madina yake da zama shi. Bayan gama karatunsu a nan ya samu aiki a wata makaranta yana koyarwa a matsayin shi, hakan ɗin shi yasa ya fi ƙarfi a Madina zaman shi. Sun miƙe lokaci guda inda suka gama komai suka yi musabaha. Yusuf ke yi wa Ahmad magana kan ya yi ƙoƙari ya riƙe amana, domin sanin halin shi da ya yi bai cika damuwa da wasu abubuwan da ya kamata ba, to dole sai ya ƙara haƙuri da lamarin mata. Don hakan ne ya san da cewa wannan auren ma na abokin nashi ba wai yin kansa ba ne, domin tun da suke bai taɓa jin ya masa zancen wata ‘ya mace ba, sai dai zancen tsohuwa da na mahaifiyar shi. A kwanaki da ya masa zancen yana son fom ɗin makaranta domin ya saya wa wasu sista ɗin shi, kafin su rabu sai da suka tattauna sosai akan zancen. Yau dai a gajiye ya dawo gida, don hakan yana buƙatar hutu. Wanka ya kafin lokacin sallah ya wuce masallaci, bai dawo ba sai da aka idar da sallar isha baki ɗaya. A cikin shigar jallabiyar safara mai guntun hannu yake, a zaune yake kan kujera, ya ɗan kishingiɗa kaɗan, kafan shi a miƙe akan wani stool da ke gaban kujeran ɗin. Hannun shi guda ya dafe kanshi da shi kamar wadda ke mai ciwo. Na san cewa idan yana cikin wannan halin baya son damuwa sosai sam, saboda na taɓa ji na taɓa mai katsalandan wata rana na gan shi zaune a irin haka. Na yi ta buruntu da kayan da nake jerawa a dining har kofi ya faɗo ya fashe. Ya miƙe tsaye babu shiri, na ji yana cewa, "Ya subhanallah." Ƙofa ya nuna min da na fice daga falon, ni kuma ina ƙoƙarin nuna mai cewa zan kwashe gilas ɗin da ya fashe ne. Uban tsawon da ya daka mini ne yasa ban san lokacin da na bar falon ba. Sai da na bari ya dawo ya fice tukunna na zo na kwashe gilas ɗin nan na gyara, ina waigen hanyar shigowa. Shi yasa yau da na gan shi a haka nake ta taka tsantsan da aiki na. A hankali har na gama abin da nake, sai kawai na gama komai. Ban san cewa Anti Nafisa ta shigo falon ba, jin muryar shi kawai ne cikin wata irin tsawa yake magana. Idanun shi ya kaɗa yayi jajir a lokacin. "Nafisa, na faɗa miki cewa tun jiya umarni nake baki, ba wai na kawo miki uzurina ko kuma ina sanar miki ba ne. Umarni nake baki, da fatan kin gane. Rashin bin umarni na kuma zai sa komai ya faru." Yanda ya magana ne cikin yanayi na damuwa da ɓacin rai ya ba wa kowa da ke falon tabbacin babu alamar wasa a zancen shi. Da sauri ta juya ita ma rai a ɓace ta yi ɗakin ta, ya bi ta da harara cikin mugun ɓacin rai. Mu dai a tsaye muke a gefe muna kallon yadda wannan wasan yake. Ya miƙe ya bar falon cikin ɓacin rai shi ma, ni dai ko a jikina, domin kuwa na san wannan faɗan na manya ne, na mata da miji ne. Ɗakinta ta shiga domin yin abin da za ta yi, ni ma ɗakinta na bi ta domin gabatar mata da abincinsu na dare. A waya na same ta tana yi cikin faɗa take magana. "Yanzu Ummi, Kamana zai ce wai tun da zai yi baƙi dole ne sai na je kicin da kaina na shirya musu wani abincin alfarma irin tamu ta gargajiya. Yawai yan aikin nan ba su iya ba. Yo ni ina ma zan iya girki ko na mutum biyu, balle na mutum fiye da ma 20 fa yake bayani. Gaskiya sai dai in ya ji kunya, amma ni na faɗa mai cewa ba zan yi aikin komai ba. A ɓangaren wacce take cewa ummin ɗin, haƙuri na ji tana bata tare da cewa abin da za ki samu lada a kai za ki sa zai ji daɗi. Mijinki ne fa ya baki umarni ki yi abu, za ki samu lada. Bayan hakan ma ƙila in kika yi abu mai kyau ya ji daɗi, ya baki tukuici na wasu kuɗaɗe masu yawa sanadin haka. Duk fa haƙurin da ake ce mijinki na da shi, wallahi ran da kika kai shi bango, kin san mutum mai haƙuri bai iya fushi ba, haka zalika bai iya hukunci ba ko? To wallahi ki kiyaye kanki, domin duk abin da kika ce zai zaki masa rashin kunya, ni babu ruwana. Tunda na ji wannan hirar ta Nafisa, na ɗan shiga halin damuwa, domin na san cewa duk waɗanda ma za su zo wannan ziyaran to suna da matuƙar muhimmanci a gare shi, tunda har ya ce yana da buƙatar haka. To wannan dalili yasa na ƙudurci aniyar zan fidda shi daga wannan kunya da yardan Allah, tunda ba za ta yi ba. To sai dai matsalar ban san wani rana ba ne baƙin za su zo mana. Almustapha ne ya faɗo mini a rai. Samun shi na yana shirin fita, da sauri na ƙarisa inda yake, yana gani na ya dakata. Bayan na gaida shi ne nake tambayar shi dan Allah ya san ranar da baƙin Sharif za su zo. Ya ce mini banda gobe, ya ce mini ai banda gobe ne za su zo. Ina ga abokan Sharif ne da matansu da suke zaune a nan ƙasar Saudiya, su ne za su kawo mai ziyara domin su ga amaryar shi. Inda na samu Almustapha ya min bayanin komai cikin hikima, na ji daɗin wannan bayani nasa sosai, duk da bayanin ya zo mini a ƙurarren lokaci. Ban shige cikin gida ba, tare wurin su Ruƙayya na nufa, na mata bayanin abin da ake buƙata cikin tsanaki. Ba da ɓata lokaci ba muka fara shirye-shiryen kayan da za a buƙata a wurin ayyuka. Tun daga wannan lokaci ban samu zama a gida ba, ina nan ina can, ina nan ina can, zirga-zirga kawai. Duk da ya lura da cewa babu wani shiri da Nafisa ta yi na baƙin nashi, hakan bai sa ya ɗauki damuwa ko wani ɓacin rai ko mataki ba. Ido ya sa mata don ya ga iya gudunta, amma tabbas ya ƙudurta a ran shi zai maganta ta. Ya san abin da ya ƙulla na ɗaukan magani, na ɗaukan fansa a kanta. Ana a namu ɓangaren, bayanin da Almustapha ya mani na tarban baƙin shi ne da suke nan, hakan ya sa na gama komai. Mun yi amfani ne da duk abubuwan da muka sani da namu salon za mu canza. Washe gari da safe muka tashi muka gyara gida, muka yi girki mai matuƙar kyau, muka yi decoration na wannan filin da ke cikin gidan, da duk wani abin da gidan yake buƙata na gyara mun yi. Hajiya Laila ce ta taimaka mana da duk abin da za mu buƙata a filin fannin abinci mun yi masa, da miya da tuwon shinkafa da miyar ganye, tuwon alkama da miyar kuɓewa, ɗanyen dambun shinkafa, yaji wadda ya ji cabbage, sai kuma miyan jar miya da kifi da kayan cikin rago, sai kuma fura da nono mai kauri wadda ya sha sanyi a fridge, ga kuma kunun tsamiya, akwai kunun sukari, har ma da kunun shinkafa da kuma haɗin wake da salad. Sai da muka shirya masa komai gwanin ban sha'awa, idan ka gani sai ka ɗauka a gida Najeriya ne ake wannan haɗi ko kuma ake biki. Tun da ya zo harabar gidan ya ga canji, sai da ya kai ga idon shi ya kai inda ya hango harabar inda muka gyara komai har da wurin abinci. Ba tare da ya nufi gurin dining ɗin da kuma wurin da aka yi decoration ɗin ba, ya wuce cikin gida yana mai jin daɗin hakan da ya gani. Ita kuwa tana zaune ta sa wani material ne, ɗinkin ya matse jikinta. Ta bayan ta ya zo rungume ta kaɗan saboda farin cikin abin da ya ga ta yi, don sai a yau ne ya ɗan fara cire shakkunta da yake. Godiya kawai ta ji yana mata, wadda ya sa ta tsaya sororo tana kallon shi da mamaki. Kan yayi magana ita ce ta fara magana. "Ban fahimce ka ba fa Habibi." Muryar shi ya yi magana, juyo zuwa cikin wani yanayi ya fara faɗin, "Wannan surprise haka?" Ta ce, "Me kenan?" "Na tarban bakin da kika yi mana manta." Ta ɗan ɗaga hannu alamar ita dai bata da masaniyan komai. Da mamaki yake kallonta, ta ƙara da cewa, "Ni fa wallahi ban ma san me kake magana akai ba Habibi, babu wani abin da nai." Take ran shi ya mugun ɓaci, ya wani bangaje ta daga jikinsa. "Idan ba ke kika wannan aikin ba waye?" Cikin ikon Allah daidai lokacin na shigo falon cikin shigar Hausawa da ne atamfa ce da riga da zani koriya a jikina mai ratsin fulawa yalo. Cikin atamfar ɗinkin ya ɗan kama jikina ɗan ɗagwas-ɗagwas, sai gilan da na ɗan yafa lolo a kaina. Da ka ganni Alamar girma ya gama bayyana a jikina, ƙuguna ya ciko cif-cif, ƙirjina sun ciko sun kumbura, alamar dai na ƙosa. Komai na girma ya bayyana a jikina. Ban kula da su ba, ina ƙoƙarin nuna ma wani ɗan ƙaramin kafet ɗin da za a ɗauka zuwa waje. Kallo ya bi ni da shi da mamaki a lokacin da na gansu a tsaye. Ba tare da damuwa ba na gaishe su da girmamawa, na ci gaba da abin da nake yi. Yana bi na da ido da kallon mamaki ya bar wurin zuwa sama inda ɗakin shi yake. Yau gizna ya saka shadda mai ruwan chocolate, ɗinkin tazarce ne, sai hula zanna bukar yar asali da ya kafa a kan shi, agogon kamfanin Rolex ya sa a hannun shi, takalmi baƙaƙe ne suna wani irin yanayi masu ɗaukan ido. Yusuf ya bugo mai waya tare da cewa sun iso. Da fara'a nake tarban baƙin shi zuwa cikin katafaren falo, da gudu-gudu suka yi ta isowa cikin gidan har suka gama zuwa. Saura mutum guda ne ya rage bai zo ba, wadda na ji suna cewa Ali Baba, wai bai da iyali, anytime zai iya zuwa daga Yamal. A gaskiya duk wanda ya zo wannan walimar na taron amaryar Sharif ɗinmu sai da ya yaba da tarban da aka yi musu sosai. Zirga-zirga na yi a cikin jama'a don gabatar musu da abin taɓawa. Gefen mata daban, gefen maza daban, amma duk da haka ana iya ganin juna da yake guri guda ne. Wata 'yar matashiyar mata ce 'yar ƙabilar Yarabawa da kuma bebinta, ina gani dai haihuwar fari ce. Yaron na kuka tun da na zo, wai tun da suka zo ta yi lallashi ya ƙi yin shiru. Kusan kowa da ke gurin ya tausaya wa yaron yadda yake ta fama da tsala ihu. Zuwa ne na karɓi yaron daga hannunta na wuce gida da shi. Ita dai ruwa na saka musu mai zafi, na yi ma yaron wanka, na cire masa famfas, na ga kashi yayi yaron, ashe abin da ke damun shi kenan. Na yi mishi wanka, na gyara shi, ta bani kaya na saka mai. Lokacin da muka fito wajen taron muka tarar da sun fara cin abinci, kowa sai yabawa yake da girkin da aka yi. Nafisa na gefe, fuska babu alamar annuri ko fara'a. Tun matan abokai na zanta da hira har suka ƙyale ta da mugun halinta. Tana wani matse fuska kamar mai jin warin mutane. Muna ji suna hira ƙasa-ƙasa tare da cewa wannan ai ta yi tsufa ga matar Ahmad Sharif. Wata kuwa maganganun da suke ba daɗi, ƙuna ne kawai suke bayani. To yo ai auren zumunci ne, in ba haka ba ta ya za a yi? Ai sai dai mu ce wannan gwaggonsa ce. Gyalen da na saka ya ɗan fito da sulɓi sosai, gashin kaina kuwa yana nan a hakan gashi sai da na yi rolling ɗin komai na kaina. Gyalen yana ta saɓulewa, ga kuma yaro a hannuna, duk na tsawwala wa kaina. Ƙoƙarin miƙa yaron wurin uwar shi nake, gyalen nan ya ƙara faɗuwa ƙasa. Subhanallah, nan idon mazan wurin yayo kaina, da sauri na jawo gyalen na maida kaina. Daidai lokacin da Sharif ɗinmu ya mani wani mugun kallo, sai da na ji a jikina wadda ban ji daɗin haka ba. Na yi sauri sai na ji na tsargu, ban san me na masa ba. Daga inda yake na ga ya shiga damuwa, ya fito ne da hannu su kai na ce ke faɗa min yana kirana. Da ladabi na isa inda suke zaune shi da Yusuf. Fura ya ce mini na ɗebo musu a kofi, na kai musu fura, sai santi suke. Al'adar duk wanda zai tafi sai ya ajiye wani kyauta mai muhimmanci a rayuwar ma'auratan da suka ziyarta. Wasu suna ba da kuɗi mai yawa, wasu su ce a ba wa amarya na wahalar girki. Mu ko muna nan a haka, domin ko wani ƙaton tire ake zuba duk kyautan da aka samu a wuri. A gaskiya babu laifi, an samu alheri sosai. Kallo kawai muke na bakinmu da suka dinga barin mu da guda-guda har suka watse, aka bar mu mu kaɗai mutanen gida. Sai da na ga sun gama watsewa muka gyara wurin na gidan, sannan na samu nutsuwa. Kayan kyautan na haɗa wuri guda, na yi cikin gida da shi wurin Anti Nafisa. A falo na same shi zaune yana waya. Daga ganin shi a cikin nishaɗi yake yau. Yana ganin zan wuce da kyautar in kai ma Nafisa ɗakin ta, ya dakatar da ni da hannu. Na ja na tsaya cak wuri guda ina sauraron shi domin jin me zai ce min. Yana gama wayan da yake yi ya dire gabana ya ce mini na buɗe komai ya gani a gaban shi. A nan na ajiye, na dinga ɗauka ina cire kaya guda-guda, ina kuma karanta mishi sunan wanda ya ba da kyauta. Abin mamaki, sai da na kai ƙarshe na ji ya ce mini duk waɗannan kyaututtukan na ɗauka, kuɗin ma in ɗauka in raba ma duk waɗanda muka yi hidiman aiki da su, sauran kuma nawa ne, in ɗauke su duka kyaututtukan, kuɗin na raba mana. Da mamaki na ɗago kaina nake kallon shi domin jin zancen nashi da nake yi. Zan yi magana ya ɗaga min hannu ya ce ya isa, ba wai shawaran ki nake nema ba. Jiki babu ƙwari na tashi na wuce, sai na ji ya ce mini na gode, Na gode, na gode da fitar da ni kunya da kika yi. Da murmushin jin daɗi na yi, wadda ban san cewa Anti Nafisa tana bayana a tsaye ba tun lokacin da na fara nuna masa kaya. Gani kawai na ta yi murtuk da fuska, wadda ya sa ni na ɗan ja na tsaya. Na kauce mata, ta bi gefe na ta wuce. Abina da kayan murna. Kawai na ji tana magana cikin tsawa da take maganan, "Ai wannan wulaƙanci ne, ta yaya zai ɗauki kaya ya ba wa 'yar aiki?" A cikin azama na ji yana ce mata, "Wace ce 'yar aiki? Ni fa da take gani zaman ƙanwar shi nake a gidan nan, don haka ba 'yar aiki ba ne, ba matsayin 'yar aiki nake ba. Ko kin taɓa ganin 'yar aiki ta fita ta fidda shugabanta kunya? Kar ki yi tunanin hakan. Kin taɓa ganin?" Ya ƙara tambayar ta cikin tsawa hakan. Ni dai wucewa na yi na bar su yana ta gasa mata maganganu masu zafi. Bayan na ajiye kayan a ɗakina, guri Ruƙayya na je na bata labarin yadda muka yi da Sharif ɗinmu, inda ta faɗa ta dafa kafaɗa na ta ce, "Fadima, halinki na alkhairi ne duk ya ja miki haka, ki ci gaba. Duniya an ce idan baka da kuɗin da zaka taimaka wa mai kuɗi, to ka taimaka masa da ƙarfinka. Kin ga ko kin fidda shi kunya. Yin hakan ne yasa ya ji daɗin alherin da kika mai, yau kuwa gashi ya dawo da komai kanki. Hakan ne Fadima." Tana faɗan haka har da haɗa kayanta don zuwa gida. Na miƙa mata kuɗin duka, na ce mata a je a raba wadda ɗan da suka kamata, sauran ki ajiye mana cikin wanda muke tarawa. Ashe duk kuɗin na cikin jikinta, nan take ɓoyewa gudun kada a sace mana. Sai da ta haɗa komai ta ɗauki jakarta da ɗan abincin da za ta kai wa su Hajiya da su Umar. Kawai sai na ji ban ji daɗi ba da za ta wuce. Jiya kawai na da tare za mu tafi, domin ina kewan su Hajiya, ina son ganin su, in kwanta tare da su, mu yi wanka, mu yi waƙa da labari har bacci ya ɗauke mu kamar yadda muke a kullum. Ina kallon ta ta wuce, raina ya yi min baƙi ƙirin. Ruƙayya ta kai ga isa gida, ashe bata sani ba 'yan bagaladi na biye da ita. Tun daga unguwar su Sharif ɗinmu suke biye da ita, tun da suka san cewa duk baƙin da aka yi sun koma garuruwan da suka fito. Bata ankara bata ji sun kewaye ta sun mata cycle, bata babu daman gudu, a haka suka wuce ta. Ya Ubangiji Allah, ka taimaki dukkan musulmi a duk inda yake, ka rufa wa musulmi na duniya asiri. Amin summa amin. Muna nan a cikin littafin Takari, kashi na 13. Wa iyazu billah, abinda ta iya faɗi kenan idan ta a rintsi, banda Allah babu abinda take iya ambato. Ba su yi wani dogon bincike ba suka fahimci cewa Takari ce ita. Ba ta da takardar zama 'yar ƙasa. Ruƙayya bata ba su wani wahala ba, don haka bata sha wuya ba a wurinsu. Nan suka tafi da ita zuwa inda ake tara kamammu irinsu. Duk abin da ke faruwa kan idon makwabcinmu ne, yana ganin an wuce da ita da sauri ya isa gidan hajiyanmu ya shaida mata abin da ya faru. Sun yi kuka sosai da baƙin ciki ba kaɗan ba. Ina can ɗaki na jiki babu ƙwari tunda anti ta tafi. A haka na kwanta bacci mai wani irin yanayi na gajiyan da ke jikina, inda na sauko na gama komai daga kan gado na zauna ƙasa. Kayan kyaututtukan da aka bani nake fitarwa nake gani guda guda, duk kusan dogaye riguna ne har kusan guda huɗu lafiyayyu. Na ce a raina za mu raba ni da Ruƙayya na. Sai kuwa ɗinkin shadda ready made masu kyau kusan guda uku, su ma zubi guda ne. Na ce biyu in bata in ta sa don tana son irin waɗannan kayan tun muna Kano. Wani kwali ne kai na jawo na ga waya ce mai matuƙar kyau sabuwa, salula ne mai shegin kyau a cikin kwalinta tare da tarkacenta. Ina ganin wayan ban san lokacin da na ture komai ba na fara murna. Lokacin da muka gama ban ma duk da bani da wadda zan kira, na daɗe ina sha'awar waya, ko da hoto ne na rinƙa yi na kalla ko kuma game ne. Jona ta na yi a caji domin ta samu caji. Ganin wayar ne yasa na kasa ƙarisa kallon kayan da nake yi. Na koma kan gado na kwanta ina jiran waya ta yi caji. Maganan da na ji Sharif ɗinmu na yi da matar shi ne ya faɗo min a raina. Allah sarki Sharif, ai ni ce ka taimaka, don ba zan manta da taimakon da ya yi min a can baya ba kafin in zo gidan shi. Juyawa na ƙara yi inda har garin Allah ya waye ina so in nuna ma Ruƙayya wayata. Haka bacci ya ɗauke ni, firgice na tashi, jikina ya yi zafi da zufa duk da AC da yake aiki. Na gyara kwanciya na, mafarki na yi ne wadda ya faɗo min a rai. Gabana ne ya faɗi wani irin dam dam. Tiryan tiryan na fara tuno abin da na gani a mafarkin nan nawa. Ruƙayya ce cikin wani abu mai Matattakala kamar gidan sama, tana murmushi tana mini bye bye. Zubur na miƙe domin wani zafi da na ji tun daga ƙafana har kaina. Baby, wai bayi na faɗa cikin wanki a daren nan na ɗauro, na yi wanka, na ɗauro alwala, na yi nafila raka'a huɗu. Na zauna har aka yi asuba, jikina babu daɗi sam. Bacci ya ƙara kwashe ni a gurin bayan na yi sallan asuba. A wannan karo Aisha ‘yar ƙarama na gani ta ƙanƙame jikinta tana kuka. Na tashi sai na ga ashe hasken rana ya fito, ban fita ba. Da sauri na gyara jikina, ko kwalliya ban gama komai ba, ban tsaya yi ba. Na nufi kicin direct, ina shiga na ga yau mama mai abinci ita kaɗai take aiki na breakfast. Da sauri don kada Sharif ɗin mu ya fito ba mu gama aikin mu ba. Tun ina haƙuri har na kai ga magana na ce ma mama, yau babu wacce ta zo daga gidan Hajiya, ko dai lafiya? Ba a fi minti 3 ba suka shigo, daga ganinsu suna tashin hankali. Ban kula ba sai cewa na yi aikin da muka sha jiya ne ya sa mu gajiya. Na ɗauki kayan break na fara kaiwa falo, nan na iske Sharif na saukowa daidai lokacin da muka gaisa da shi sama-sama. Na koma don ɗauko sauran kayan. Abinda kunne na ya ji suka na faɗa wa mama mai abinci ne ya sa ni yanka wani ihu daga inda nake. Duk suka razana, ba su san cewar na dawo ba. Yanke jiki ne na faɗi ina ihu mai ƙunar zuciya. Duk wadda ke gurin da sauri ya iso saboda ihun nawa. Kusan tare suka iso gurin, dukkan mu kuka muke yi har mama mai abinci. Da tsawa Sharif ɗin mu ke tambayar mu abin da ya faru. Su kai nace ta yi ƙarfin halin faɗa mai abin da ya faru da Ruƙayya bayan ta bar gidan nan a hanyar ta na zuwa gida. Hankalin shi ya tashi sosai, bai ji daɗi a ce ta sanadiyar shi hakan ya faru ba, inda ya rakuɓe jikin wani standing fridge na ya yake kallo na. Ni ma gefe nake ina kuka. Ya kau da idon shi don jin tausayi. Ya tuno da labarin da antin nawa ta yi mai a Madina lokacin da ban da lafiya. Na san duk da ba jin larabci ba, ba ta jin larabci, ta san cewa wani abu mummuna ne ya samu Ruƙayya. Barin kicin ɗin ya zuwa falo inda Nafisa ita ma ta rufa mai baya, inda da ya juyo ya ganta ya dakata. Inda ta iso ya ce mata, ke baki da tausayi ne? Abin kuka zai same su, matsayinki na mace yar uwarsu ba za ki tausaya musu ba ko ki tsaya ki ba su haƙuri? Sai kawai cewa ta, to ni me zan musu tunda ba sa jin Hausa, ba sa jin Turanci? Takaici ya kama shi, ya rasa me zai ce mata ya ji sanyi. Ga sautin kukana da yake ji har inda yake tsaye yana tayar mai da hankali. Muryar mama mai abinci ne na ji tana cewa, inda za a shiga a cikin shugabanninmu na Takari a musu magana, kila da akwai yadda za a yi su fidda ita. Jin hakan ya sa Hajiya ta faɗo mini a rai. Ba tare da ɓata lokaci ba na koma ɗaki na shirya cikin baƙaƙen kaya, na ɗauko takalma na na saka, na gyara fuskata kaɗan, na ɗauka jakata na fita. Da sauri na tare mai tasi in ce mishi ya kai ni Masfala Bypass. Tafiyar kusan minti 50 ne ya kai mu wurin ɗin. Na bashi kuɗin shi. Gidan Hajiya na nufa kai tsaye, inda na same ta tana shirin fita, wai za ta je Sharmansur gidan wata aminiyar ta ba lafiya. Kallo kawai ɗaya ta yi mini ta san ba lafiya. Da tashin hankali take tambaya na me ya faru. Ina kuka na faɗa mata abin da ya faru da Ruƙayya. Hankalinta ya tashi matuƙa. Tashi muka zuwa gidan wani Alhaji Aliyu Banda, shugaban Alhaji Aliyu Bandi, shugaban matasa ne na wannan area. Bayan bayanin da muka yi mai ne ya fara faɗin akwai kuɗin da za su isa har a ga an yi komai a tafiyar da su. Na ce ma Hajiya Laila, duk kuɗinmu na aure Ruƙayya ta wuce da shi kash. Ya dafa kanshi ya ce, ashe ashe babu zancen bi kenan. Kusan wuri uku muka je, amma zancen shi ne batun kuɗi, kuɗi, kuɗi. Daga ƙarshe Hajiya Laila bata iya cin amana, ta ce mini na ƙyale su mu dawo gida. A haka muka koma, ta mini nasiha ta kwantar min da hankali. Muna zaune kafin in tafi muka je ana sallama Hajiya da Hajiya. Mun ɗauka ma maganar Ruƙayya ce da aka samu labari. Muka fito, shugaban matasan Takare na unguwar da muka fara zuwa wurin shi ne zo. Yana ɗan wani sosa kai inda ya gyara falmarar da ke jikin shi irin na alhazai mabiyan nan. Hajiya ta ce, Alhaji Bandi, lafiya dai ko? Ya ce, a na zo ne in ji cewa ita wannan ɗin a ina take da zama. Ka ji Alhaji, ka fita daga idona. Kai da kake da mata uku, ina za ka sa wannan? Hajiya kenan, kada mu yi haka da ke fa. Har hakan sai ma, har ma fiye da hakan sai mun yi.
Ina jin haka, banda kuka babu abin da nake haɗi da harara na wuce gidan Hajiya. Daga haka ban wani daɗewa ba na mata sallama na koma cikin farin ciki. Mata ce mai mutunci da karamci, ta min alƙawarin za ta zo gidan hajiyanmu don jin abin da yake tafiya. Wadda duka duka nan nake cewa alhamdulillah. Mu je zuwa littafi na gaba wadda shi ma tare suke don jin yadda za ta kasance. A huta lafiya.